Abu ne da waɗanda suke son fara business ko kuma masu business suke matuƙar shan wuya wajen samunsa. Bayani ne akan capital da yadda ake tara capital. Za mu ɗauko podcast ɗin da aka yi da Prophet Prakash File. Tambayar farko da aka mai ita ce, ta ya ake tara capital, ta ya ake samun capital domin business? Mai tambayar ya ce, me za ka iya cewa kan capital? Abu na farko da Prophet Prakash File ya faɗa, ya ce idan aka yi magana akan capital, ana faɗan wasu kalmomi guda bakwai. FISSCHT. Waɗannan kalmomin su gaba ɗaya ya tattara su, ya sanya su a matsayin capital. In aka yi magana akan capital, waɗannan su ne capital gaba ɗaya. Zan bi su ɗaya bayan ɗaya kamar yadda ya bayani a kansu, wato F, financial capital, intellectual capital, social capital, spiritual capital, human capital, cultural capital, time capital. Idan aka yi magana akan financial capital na ɗaya, mutane suka fi mayar da hankali, wato shine maganar da ake akan kuɗi, different portfolios, motoci da gidaje da mutum ya mallaka. Financial capital. I, intellectual capital, your knowledge, your skills, iliminka, ƙwarewarka, tun daga kan digiri, tun daga kan sana'ar hannu, tun daga kan abubuwan da ka karanta a rayuwa, duk wani abu, ƙwarewarka da kai ta mu'amala da mutane, wannan abun da ka sani na dangane da rayuwa, na ilimi, na ƙwarewa, su ma yana cikin ɓangare na capital. Social capital. Akwai magana da ake yaɗawa cewa your network determine your net worth. Waɗanda suke kewaye da kai, waɗanda kuke mu'amalar kasuwanci da su ko mu'amala ta zamantakewa. Wannan network ɗin shine yake kawo ma partnership da collaboration. Da yawa za ka samu ƙasashe da yawa, shugabannin ƙasashe da yawa suna tafiya wata ƙasa saboda suna da goal, suna da agenda domin su je su karɓo wani abu na harkar kasuwanci, su ma a karɓi nasu na harkar kasuwanci. Haka social capital, wato mutanen da ke kewaye da kai ko kuma kake kewaye da su suke taimaka ma wajen capital. Spiritual capital, your core value, imaninka, fahimtarka, wato akwai abin da ya kamata a ce yana guiding ɗinka, yana dakatar da kai. Sadio Mane akwai riga da ya ƙi tallatawa ko kuma wani kamfani ko kuma wasu abubuwansu da ya ƙi tallatawa, saboda haka suka sa shi a kasuwa. Shine cewa kana da wani imani da yake dakatar da kai a wasu al'amura ko kuma yake sa ka kana yin wasu al'amura. Kana da ƙa'ida na harkar addini ko ba addini ba, akwai abin da ya kamata ace yana controlling ɗinka a cikin tunaninka da zuciyarka, musamman harkar addini. Human capital. Human capital shine mindset ɗinka, your resilience, your determination, your capacity, your tenacity, those quality, duka waɗannan qualities ɗin suna cikin human capital. Yana da bambanci da intellectual capital. Intellectual capital shine iliminka, ƙwarewarka. Shi kuma human capital qualities ɗinka, your discipline, discipline ɗinka na rayuwa, your resilience, how you act in time of failure. Wato wannan ƙwarewar da kake samu na ka yi gwagwarmayarka a rayuwa shine wannan human capital. Ita ma kanta capital ce. Saboda yau ka buga can ka faɗi, ka buga can ka faɗi, ka buga can ka faɗi. Ka ga kenan da bambanci da waɗancan abubuwa. Shi ma kanshi capital ne. Cultural capital. Idan ka kalli cultural capital, ka kalli kaman kamfani Apple. Ba iya kaɗai ana siyan Apple ba ne ba, saboda su kaɗai ne kamfani na wayoyi. Akwai kamfanoni na wayoyi da yawa waɗanda ma sun fi su kyau. Amma me yasa? Saboda sun gina wata ɗabi'a a jikin ɗan adam cewa ko kuma a tunanin ɗan adam cewa idan kana da wayarsu ko kana da brand ɗinsu shine ka cinye. To haka ake so a harkar kasuwanci ko harkar mu'amala ta rayuwa. Ya kasance a unguwarku, a sana'arka akwai abin da idan ka tashi ba duk wanda aka yi ana maganarka cewa ana buƙatar value, to kai za a yi tunani. Ana maganarka ko ana buƙatar wani product, kai ƙwaƙwalwar mutane za ta fara kawowa a kai. Akwai ChatGPT, yana da matuƙar tasiri yanzu, amma abin da yake faruwa idan aka yi magana bincike a harkar AI, abin da yake zuwa ƙwaƙwalwar mutane shine ChatGPT. Aka yi magana akan product irin naka, ya kasance kai tunanin mutane da ƙwaƙwalwar mutane za ta fara kawowa shine ka gina musu ɗabi'a ta neman hajarka ko kuma abin da kake mu'amalantar su da shi. Ƙarshe shine time capital. Wato ta kake mu'amalantar lokacinka. Ka gina wani abu wanda a ko da yaushe ko kana nan ko ba ka nan, ko kai bacci ko a tashe ko a farke, ko kana gari ko ba ka gari, zai dinga kawo ma kuɗi. System ɗin saboda ka yi automatic ɗinsa ya zama automatically ko da yaushe, ko kana online ko ba ka online ba online ba, ko kana kamfani ko ba ka kamfani.
Wannan aikin zai yiwu ko kana nan ko ba ka nan. Ka ga kenan yanzu ka taƙaita lokacinka. Kana bidiyo, ka samu video editor, kana kaza, kana kaza. Idan ka samu waɗannan mutanen da za su yi ma aiki da ko kana nan ko ba ka nan, ka ga kenan ka yi automating ɗin time ɗinka, sai ka je ka yi wasu al'amuran ko ka je ka yi bacci, amma kuma kuɗin yana nan yana samuwa. Haka ya yi magana akan capital. Sai kuma maganganunsa na gaba, idan mun je gaba za mu yi bayani. Waɗannan su gaba ɗaya idan ka tattara su, su ne suke magana akan capital. Sai mun je gaba, ku saurare da Prophet Prakash Pai.